Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa turfa'u lil mayyiti ba'da mautihi darajatu, akan ɗaukaka darajar mumini bayan mutuwarsa. Fa yaqulu ay rabb, sai wannan mutum ya ce ya Ubangiji na, anna hadhi, ta ina na samu wannan ƙarin promotion, aka ɗaukaka darajata? Fa yuqalu, sai a ce da shi istighfaru waladika lak, ɗanka ne yake yi maka addu'a ba dare ba rana, yana roƙa maka gafarar Allah, yana roƙa maka rahama da yafiya, to shine sai ake ta ɗaukaka matsayinka da darajarka. Ashe kaga wannan yake nuna mana ya ku bayin Allah, ko da mutum ya bar duniya, in ya bar ɗa na ƙwarai da ke yi mishi addu'a, to yana da wani asusu da za a ci gaba da saka masa lada mai tarin yawa a ciki. Wannan ya sa magabata kama daga manzanni da annabawa ba su wasa da harakar tarbiyyar ‘ya'ya, ba su sakaci wajen roƙon Allah ya ba su ‘ya'ya na gari, ‘ya'ya wa'inda za su riƙa yi masu addu'a bayan mutuwarsu. Annabi Zakariya tun kafin a bashi ɗan sai ya ce rabbi habili min ladunka dhurriyatan tayyiba. Kaga sai ya nemi ya Allah, ya roƙi ya Allah ka bani zurriya ta gari tun kafin ma a bashi ɗan. Haka mahaifiyar Nana Maryam alaiha salam, ana haihuwarta nan take ta yi mata addu'a, ta yi wa Nana Maryam addu'a, ta ce rabbi inni wada'tuha untha wa laysa dhakaru kal untha wa inni sammaytuha Maryam wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Annabi Ibrahim addu'a yake tun kafin a bashi 'ya'yan, ya ce rabbi ja'alni muqimas salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Haka bayin Allah mu'minai, Allah ya faɗi cewa daga cikin siffofinsu shine suna roƙon Allah rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah ka ba mu iyalinmu da 'ya'yanmu wa'inda za su zamanto zurriya ta gari, wa'inda za su zamanto masu jagorantar bayinka zuwa ga yi maka biyayya da kuma aikata abin da ka ci. Da wannan ne malamai suka ce a matsayinka na mahaifi, a matsayinki na mahaifiya, za ka riƙa roƙon ‘ya'ya na ƙwarai ne ba wai sai lokacin da aka maka haihuwar ba ma. A'a, tun ma kafin ka yi auren, a'a bayan ka yi auren kafin matar taka ta samu juna biyu, haka za ka yi ta roƙon Allah madaukakin sarki ya baka zurriya ta ƙwarai. Allah ka azurta mu da zurriya ta ƙwarai. Ya ku bayan Allah, kuma wannan yake nuna mana ashe babban kuskure ne muke yi, mutum ya iya kashe millions of naira ko billions domin ya gina ‘ya'yansa a duniyance, ko domin ya sama masu wani certificate ko wani certification ko wani qualification domin su rayu a wannan duniyar a matsayin wa'inda za su samu ɗaukaka da daraja, ya manta da ɓangaren ruhi na wa'innan ‘ya'yan, ya manta da ɓangaren tarbiyyar zuciyar wa'innan ‘ya'yan nashi, domin duk abin da ya ba su na ilimin duniya ba zai amfane shi ba bayan mutuwarsa idan ba su samu abin da ya kamata su samu na tarbiyya da ilimi da gyaran zuciya da ɗora su akan tafarki madaidaici ba. Da haka ya ku bayan Allah, mu sani ‘ya'yanmu su ne wato permanent investment namu. To amma kuma aikin da muka yi wajen ba su tarbiyya ɓangaren addini shi zai determine su amfane mu ko akasin haka. Allah ta'ala ka shirya mana zurriyarmu. Abu na uku da na huɗu cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata a cikin wannan hadisi, ya ce au mushafan warratha au masjidan bana, ko kuma ka bar kwafi na Alƙur'ani. Kana da dama ka sayi Alƙur'ani kwafi mai yawa, ka aika a wani masallaci, ka aika a wata makaranta, ka aika a waje kaza, kuma ana karanta wannan Alƙur'anin. To duk sadda aka karanta shi bayan mutuwarka, Allah zai sa a rubuta maka.